هذه كافية لأن تذكرنا وتحذرنا من الإقدام على قتل نفس بغير حق، وأن الله سبحانه وتعالى يعظم غضبه وتعظم عقوبته لمن جاءه وقد قتل نفسا بغير حق. بل قد عظم الله سبحانه وتعالى ذلك بقوله: من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. لذلك قال الحسن البصري رحمه الله: قد عظم والله، قد عظم الله عز وجل الوزر كما تسمعون، ورغب في الأجر كما تسمعون. فلا تظنن يا ابن آدم أنك إذا قتلت نفسا بغير حق أو قتلت الناس جميعا أن لك من العمل ما تفوز به من النار، فالنار هي جزاء من قتل نفسا بغير حق. وقد بين الرسول صلى الله عليه وآله وسلم كما في صحيح البخاري من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن أول ما يقضى به بين الناس يوم القيامة في الدماء، أي في الحقوق التي بين العباد أنفسهم. أول ما يقضى به يوم القيامة في الحقوق الدماء. فالله الله في دماء الناس، الله الله في أعراضهم، الله الله في أموالهم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العلي العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga Annabi Rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkin sa zuwa tashin alkiyama. Ɗan uwa musulmi, Allah subhanahu wata'ala a cikin littafin sa mai tsarki yana cewa saboda abin da ya faru tsakanin ƴaƴan Annabi Adam da ɗaya ya kashe ɗaya ba tare da wani haƙƙi ba, ba tare da wata hujja ba, Allah ce saboda wannan muka wajabta wa Bani Isra'ila, wanda duk ya kashe wani rai ba tare da haƙƙin ya kisa ba ko kuma wata ɓarna da ya a bayan ƙasa, Allah ce to wannan mai kisan kamar ya kashe duk mutane ne gaba ɗaya. Wanda ya yi sanadiyar rayuwar wani rai, Allah ce kamar ya yi sanadiyar rayuwar mutane ne gaba ɗaya. Babu shakka dukkanmu nan mun ji abin da ya faru a garin Kaduna, a malamar Islamiyya, ɗan ta'adda, ɗan zaune gari banza, marasa aikin yi, marasa manufa, marasa alƙibla, wanda aka yi mata ƙazafi wai ta je za ta saci yara. Daga nan aka yi kukan kura, aka yi dandazo, aka yi mata taron dangi, sai da aka kai ta lahira, aka kashe ta murus, aka kuma ƙona gawarta. Wannan abin ya ɗaga wa kowa hankali. Duk wasu masu hankali babu wanda zai ji labarin nan hankalinsa bai tashi ba. Babu shakka wannan yana nuna maka cewa al'ummarmu tana cikin gagarumin haɗari, matuƙar ba a tashi an yi gyara a zamantakewa ba, matuƙar ba a tashi an yi gyara a sha'anin tarbiyya ba, matuƙar mahukunta da waɗanda al'amura suke a hannunsu ba su tsaya sun yi abin da ya kamata ba, sun kula da rayukan al'umma da dukiyoyinsu, sun tsare haƙoƙinsu, sun ba su kariyar da ta dace. Babu shakka Musulunci bai yarda cewa mutane su ɗauki doka a hannunsu ba. Musulunci bai amince Da mutane su zartar da hukunci ba, ko da kuwa shari'a za ta yi halinta ta yanke ma wani hukunci na kisa. Musulunci bai yarda cewa ni ko kai ko wani ba ya ɗauki wannan dokar ya zartar da ita da kansa. Wannan wani abu ne sananne a shari'ar Musulunci. Duk littattafan Musulmi duka sun yi bayanin wannan. Duka littattafai idan zaka duba a lokacin Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, duk wani haddi da zai zo gabansa, duk wani haddi da zai kai ga kisa, sai an zo gabansa ne ake ɗaukan matakin da ya dace. Babu wani haddi da ake barin mutane kawai su je su zartar da haddi ba tare da sun kawo shi gabansa ba. Shi yasa ta zama ƙa'ida ce a gurin malaman Musulmi duka cewa shugaba ko wanda ya wakilta su ne suke iya zartar da haddin kisa. Wannan idan an yi shari'a an gano cewa wanda ya yi laifin ya cancanci kisa, amma duk da haka shari'a ta ce ba a yarda wani ya yi gaban kansa ba ya ce zai zartar da hukunci. Shari'an nan dai ita ce za ta zartar da hukunci. To ballantana kuma wani wanda ba a tabbatar da tuhumar da ake yi masa ba, ba a tabbatar da zargin da ake masa ba, haka kawai saboda an yi tara, an yi ihu a kansa, an zarge shi da wani laifi, shikenan sai a yi wa kansa, sai a ce za a kashe shi har ma a ƙona gawarsa. Wannan baiwar Allah, abinda aka yi ya kai matuƙa ga muni, yayin da ‘yan uwanta da malaminta da sauran maƙotanta waɗanda suka santa suke tsaye a bainar jama'a suna ba da shaida cewa ba haka ba ne, a saurare su. Amma duk da wannan kiraye-kiraye a gaban hukuma aka kashe wannan baiwar Allah. Har ma ta kai ana zargi cewa shi kansa shugaban 'yan sanda na wannan shiyar shi ya kama wannan mata ya miƙa ta ga waɗanda za su kashe ta, suka kashe ta a gabansa. Wannan zargi ne waɗanda suke wurin suka yi, kuma abu ne da ya zama dole hukuma ta yi bincike akan wannan. Babu wani wanda yake da hurumin ya miƙa wani a kashe shi, ballantana wanda aka ɗora masa alhakin ba wa mutane kariya ga rayukansu da dukiyoyinsu da lafiyarsu. A ce shi ya zai kama mutum da ake zargi, kuma mace mai rauni tana cikin hijabinta, ya kama ta ya danƙa ta ga wasu waɗanda ya tabbatar da cewa kashe ta za su. Ba don komai ba saboda yana ganin shi in yayi haka ne zai tsira, ko zamansa a cikin wannan wuri idan bai miƙa ta ba barazana ce ga rayuwarsa da rayuwar waɗanda yake tare. Babu wani wanda aka halatta masa don kare rayuwarsa ya yi sanadiyar mutuwar wani, ba wanda aka halatta masa wannan. Rayuwarka ba ta fita ta ba, rayuwar 'yan sandanka ba ta fi nata ba, rayuwar abin nan caji ofis ɗinka ba ta kai rayuwarta ba. Idan har Annabi sallallahu alaihi wa sallam zai ce la zawalu dunya ahwanu inda Allah min qatl nafsin bighairi haqq. A rasa duniyar gaba ɗaya, duniyar ta guce, Annabi ya ce ya fi sauƙi a wurin Allah akan a zubar da jinin mumini. Annabi sallallahu alaihi wasallam dawafi yake yi kamar yadda Abdullahi dan Umar ya faɗa, Abdullahi dan Amr ya ce na gan shi yana dawafi, ya nuna Ka'aba, ya ce Ka'aba, babu shakka babu wani abin da yake girmanki da alfarmarki da ƙanshinki, amma alfarmar ran mumini a wurin Allah ta fi taki, alfarmar jinin mumini a wurin Allah ya fi naki. Ka'aba ba police station ba, Ka'aba in zai ci gaba da faruwa to babu shakka wannan yana nuna cewa za a riƙa salwantar da rayukan da basu ji ba basu gani ba. Kashe rai ba tare da haƙƙi ba ba ƙaramin zunubi ba ne a gurin Allah, ba kuma ƙaramin fushi yake jawowa. Idan ana zalunci aka kasa dakatar da mai zalunci akan zaluncinsa, to idan azabar Allah ta zo sai ta shafi kowa da kowa, ba za ta taƙaita akan masu laifin su kaɗai ba. Allah ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa.
Ku ji tsoron fitinar da idan ta ɓarke ba za ta tsaya akan wanda ya yi zalunci shi kaɗai ba. In ta tashi za ta gama kowa da kowa ne. Nabi yana cewa ko dai ku umarni da kyakkyawan abu ku hana mummuna, ko kuma Allah ya game ku da azabarsa ku yi ta roƙonsa ba zai ansa ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ko dai ku yi umarni da kyakkyawan abu ko ku hana, kuma ku hana mummuna, ko kuma Allah ya sauko muku da azabar da za ta gama kowa da kowa, kuma ku yi ta roƙon Allah, Allah ya ansawa. A bainar jama'a aka yi wannan kisa, wasu suna goyon baya, wasu suka zama ‘yan kallo, su kuma masu aika-aikan suka ci gaba da aika-aikansu. Abinda muka sani yake faruwa a ƙasar nan, na sanda za a yi ta'addanci, za a yi kisa, za a yi wani mummunan laifi, za a yi ta yaɗa labarin an yi laifi iri kaza a guri kaza, kowa kuma hankalinsa zai tashi, kowa zai tofa albarkacin bakinsa, amma daga nan shi kenan abu zai kaje ya zama kamar an yi shuka wato a idan makwarwa. Saboda haka ba za ka sake jin komai ba. Waɗanda suka yi laifin nan ba za ka ji cewa ga su nan sun girbi abin da suka shuka ba, ga su nan adalci ya yi aikinsa a kansu, ga su nan shari'a ta yanke musu hukuncin da ya dace da su, don su zama izina, su zama wa'azi ga waɗanda suke tunanin aikata irin abin da suka aikata. Ba za ka ji wannan ba. Idan ko babu wannan, to kaga kenan ana nuna ma waɗanda suke son su yi irin wannan laifi cewa idan ma sun yi ruwa za ta sha, babu abin da zai biyo baya. Haka ƙasarmu ta koma, sai dai a bada labarin an yi laifi, amma ba za ka ji ana bada labarin irin hukuncin da aka yi ma wannan da ya yi laifin ba bayan an tabbatar da laifinsa. Ba za ka taɓa jin wannan ba. Labarin dai laifin za ka ji shi, amma ba za ka ji labarin hukunta wanda ya yi laifin ba. Wanda kuma wannan hikima ce babba a cikinsa. Me yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce da mazinaciya mace da mazinaci namiji, idan za a yi musu haddi a samu wasu da za su halarci gurin domin su je su sanar da mutane, ko da ba kowa ya zo ba, cewa gashi irin haddin da aka yi musu. Lashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Me yasa Allah ya faɗi haka? Saboda a samu ya zan su zanto darasi, su zanto wa'azi. To mu sai dai ka ji labarin ana yaɗa an yi kaza, an yi kaza, amma kuma ba za ka taɓa jin labarin cewa ga hukuncin da aka yanke ma wanda ya abu kaza ba, kuma ga shi an zartar. Ko da an yanke hukuncin, sai dai a je a yi ta ajiyar shi a gidan kaso. Gwamnati tana ɗauka daga lalitar al'umma tana ciyar da su, su ci, su yi ƙiba, su yi ɓulɓul, su ta zama a nan, har ma a zo a samu wani shugaba wanda yake marar kishi, wanda bai san haƙƙin girman haƙƙin ɗan adam ba, ya ce ya musu afuwa. Sau nawa aka yi irin wannan da za a yi wa mutumin da ya tabbata ya yi kisa, an yanke masa hukuncin kisa, aka kai shi gidan gyaran hali ta ajiyarsa, har a samu wani gwamnan kuma sai zo ce ya yafe masa. Bai san cewa ba a shari'ar Allah duk wanda haddi ya tabbata a kansa har aka kai shi gaban shari'a, har shari'a ta yi halinta, to babu afuwa, ba wanda ya isa ya afuwa duk duniya. Annabi kansa, duk da darajar da Allah ya masa da alfarmar da Allah ya bashi, ya nuna wa al'umma ko shi ba zai iya afuwa ba akan haddi. Lokacin da aka kawo masa wata mata da take yi wa mutane zamba cikin aminci, take damfarar su, take karɓar kuɗaɗensu, da take karɓar kayayyakinsu aro, daga baya ta musanta, ta cinye, ta ce ita bata karɓi komai ba. Abin ya addabi mutanen Makka, suka je suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka kamo ta, aka tabbatar da laifinta. Annabi ya ce wannan laifin nata sata ne, a je a yanke mata hannu. Ta fito daga kabilar Banu Makhzum, babbar kabila ce. Wa su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana a janye wannan hukunci da aka yi ma wannan baiwar Allah. Kowa ya ce ba zai iya ba. Wasu suka ce a je a samu Usama, shine kadai zai iya tunkarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi masa maganar afuwa ga wannan mata. Ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ce ya zo ne akan matan nan da aka yanke wa hukuncin kisa, a hukuncin yanke hannu, a yi mata alfarma. Gashi ƴan uwanta sun turo ni in nema mata alfarma, a yafe mata. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ran shi ya ɓaci, yace: atashfa'u fi haddin min hududillah? Fa wallazi nafsi biyadihi law anna Fatimata bint Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Yanzu kai ne zaka nemi alfarma akan haddi daga cikin haddodin Allah? Kai ne mai zuwa neman alfarma da shafa'a akan wani haddi daga cikin haddodin Allah? Annabi ya gaya masa mai ɗungurungum, ya ce: lau na rantse da wanda raina yake a hannunsa, wallahi da Fatima ce ‘yata za ta yi sata sai na yanke hannunta. Wannan shine adalci, shine kuma zai tabbatar da zaman lafiya, shine zai tabbatar da bin doka. Abin da ya jawo rayuwar mu ta koma haka kenan, saboda babu doka. Kowa ya isa ya karya doka, yana ganin in ya karya doka yana da hanyar da zai yi ƙetare. To a ce hatta harkar kisa, kisa shine ƙarshe, a ce za a yi kisa, amma daga ƙarshe abin ya zama kawai an manta da shi, ruwa ta sha. Ta ina za a samu zaman lafiya? Ta ina za a samu kwanciyar hankali? Ta ina al'amura za su ci gaba? Muna kira da gwamnatin jihar Kaduna da ma gwamnatin tarayya, waɗanda alhakin hukumar 'yan sanda take ƙarƙashinsu, lalle su tashi tsaye su yi bincike akan waɗanda su ne suka yi sanadiyar wannan mata ta rasa ranta, da waɗanda suka yi mubasharar kashe ta, har da shi shugaban 'yan sandan DPO da ake tuhuma, ake zargi da cewa ya miƙa ta. Lalle su tashi tsaye su ga cewa sun gabatar da su gaban shari'a, kuma an yi musu hukuncin da ya dace bayan an tabbatar da laifinsu, kuma a zartar da hukuncin nan al'umma ta sani. Da wannan ne za a samu zaman lafiya a ƙasa, da wannan ne gwamnati za ta dawo da haibarta, za ta dawo da mutuncinta, za ta dawo da kwarjininta. Za ka ji wasu suna hujja cewa ai gwamnati ce ba ta ɗaukan mataki, in an kama mai laifi ma sakinsa ake. Wannan duka ba hujja ba ce da za ta sa da an zargi mutum a ce a kashe shi. Idan ya zanto bayan an tabbatar da laifi ma an ce kada ka ɗauki doka a hannu, ballantana kuma wanda zarginsa ake, ba a tabbatar da laifinsa ba. Sai an bi an tabbatar da laifinsa sannan ne ake masa hukuncin da ya dace. A shari'ar musulunci, ko zuwa kai ka samu wani shame-shame a cikin jini da wani tsaye a kansa da wuƙa yana huci, ka kama shi, bai isa ka tabbatar da shi yayi kisan ba. Wannan alama ce ta zargi cewa shi yayi kisan, amma sai an nemo shaidu ko kuma shi yayi ikirari cewa shi yayi, sannan a yi masa hukunci. A yi kuskure wajen afuwa, musamman abin da ya shafi kisa, a yi kuskure wajen afuwa ya fi sauƙi sau dubu akan a yi kuskure wajen kisa, a kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Saboda wanda ka kashe bai ji ba bai gani ba, ka riga ka kashe shi, ba za ka iya dawo da shi ba, ba za ka iya gyara kuskuren da kai ba. Amma dan ka yi kuskure wajen afuwa, kana iya dawo da wanda ake zargi a yi masa hukuncin da ya dace. Amma kuskure wajen zartar da hukunci, shi yasa shari'ar musulunci ta sa tsauraran matakai, saboda ran ɗan adam ba abin wasa bane. Ƙasar mu ta koma kamar ran ɗan adam ya koma kamar ran kiyashi. Haka kullum ake ba da labarin an kashe, an kashe, tun mutane suna jin abin da girma har ma an daina jin ba komai bane, sai wanda abin ya shafa shine zai ji raɗaɗin abin da yake faruwa. Wannan kuma ba ƙaramin sakaci bane, ba ƙaramin koma baya bane a cikin ci gaban al'umma. Da al'umman da ran ɗan adam zai zamo haka yake a gurinta, to wannan al'umma kar ta sa ran cewa za ta ga ci gaba, la a tattalin arziki, wala a siyasance, wala a zamantakewa, a dukkan wani rukuni na rayuwar ɗan adam. Al'ummar da ran ɗan adam zai zama ba komai a gunta ba, to wani al'umma haka za ta yi ta ci baya, kuma fushin Allah ne zai baibaita ko ina. Muna kira lalle lalle hukumomi su tashi tsaye wajen su ga cewa sun dakatar da masu ɗaukan makamai suna yawo da shi bayyana jama'a, ko kuma suna yin hukunci da abin da suka so. Mun wayi gari Muna rayuwa a ƙarƙashin rahamar wasu ‘'yan daba, wasu zaune gari banza, wasu ɓata gari, su ne za su ba mu dama mu fita, in suka ga dama su ce kowa ya zauna a gida. Ina gwamnati take? Ina shugabanci yake? Babu shakka duk wani wanda za a zubar da jininsa a irin wannan yanayi, to shugabanni sai sun ansa wannan tambaya a gaban Allah. Ba su da uzuri na cewa ba su sani ba ko abin ya fi ƙarfinsu, tunda har kai yadda ka karɓi muƙamin, to ka sani cewa sai an tambaye ka. Duk wanda zai karɓi mukami ba ya da uzurin da zai ce wa Allah abin ya fi ƙarfinsa ne ba yadda zai yi, ko kuma a'a shi ma haka ya zo ya samu matsala. Tunda har ka yarda cewa ka karɓa, kenan za ka iya. In ka ƙi yin wani abu, babu shakka Allah zai tambaye ka ranar da babu kuma wani lauya da zai tsaya maka, ranar da babu wata alfarma, babu wata sanayya, Allah ne zai yi hukunci da kansa, kuma waɗannan jinanan da suke zuba su ne farkon abin da za a yi hukunci a kansa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan jini da yake zuba shine farkon abin da za a yi hukunci a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ba zai gushe ba yana zaune lafiya da addininsa matuƙar bai zubar da jinin da bai halatta ba. In ya zubar da jinin da bai halatta ba, wannan jinin zai zama shamaki tsakaninsa da shiga aljanna. Wannan jinin da zai zubar zai zama masa shamaki tsakaninsa da shiga aljanna. Duk sanda ya zo zai shiga aljanna, zunubin jinin da ya zubar shine zai zama shamaki shigarsa aljanna. Wannan haka ya tabbata a hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa, Allah ya yaye mana damuwar mu, Allah ya kawo mana shugabanni masu gaskiya, masu adalci, waɗanda suka san ya kamata, waɗanda za su tsaya su yi hukunci da adalci da gaskiya, su tsare wa mutane rayukansu, su tsare musu dukiyoyinsu, su tsare musu mutuncinsu da addininsu. Allah ka ba mu zaman lafiya a ko'ina a ƙasanmu. Abin da ya fi ƙarfinmu Allah ka iya mana, abin da ya fi ƙarfinmu Allah ka iya mana, abin da ya fi ƙarfinmu Allah ka iya mana. Allah ka kinsa tarbiyya a cikin zukatan matasanmu. Allah ka sanya tarbiyya a cikin zukatan matasanmu. Allah ka dawo da su zuwa ga addinin ka dawowa mai kyau. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.